Ga janabin dan dole ce ta sami wannan tambihin, kuma na faɗi dalilin a Qur'ani, na faɗi dalilin a sunna tsarkakakka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinun nasiha shi isa mukai. Kuma an ce la ta'anifa li ityanil kanif, ai babu abin zargi ko kurustawa idan aka tafi ban ɗaki, dole ce take sawa a tafi ban ɗaki dan wajen yayi al'aura ne da tsaraici. To abinda zan yi wato tambaya akan shi tasa'ulat ne walaysat tahaddiyat, tasa'ulat ne walaysat tahaddiyat da nake so na ɗanyi a gurguje bayan Maulana ya duba waɗannan lafuzuzzuka da aka yi a waɗannan shekarun akan shi wannan bawan Allah. Akramakallah, domin mu gane iqhami yake yi ko ilzami yake yi, zan yi waɗannan tambayoyin, ba kalubalanta ba ne, ba musawa ba ne, tambayoyi ne da muke da buƙatar a warkar da mu su, kuma a jikan mu a saurare mu, kar a ce ba a da lokacin mu, ceto ne za a yi na imani. Waɗannan lafuzan muke so, ɗan kaɗan ne na tsumuyo su, kuma ni ba fassara su zan yi ba, so in ke Maulana ya samu lokaci ya fassara mana su dan mu bambance da irin fassarar da shi Amirul Wa'izi ne yake yi, dan mu gane tashi a'a iqhami ne ba ilzami ba ne. To shine abin da yasa nace wannan kawai za mu karanta ne, sai dai ai mana fassarar da za mu gane babu iqhami a cikin ta, ko kuma iqhami ne a cikin ta a ɓangaren shi Amirul Wa'izina ba ilzami ba. Na farko a duba mana riwayar da ta zo a cikin Sahihul Bukhari wacce Anas dan Maliku yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu ala nisa'ihi, kana Rasulullah yatufu ala nisa'ihi. Sannan Anas ya kuma cewa kunna natahaddathu annahu utiya quwwatu salasin. To a taimaka a fassara mana wannan dan mu gane iqhami da rashin sa a cikin wannan zance. Sannan idan aka taho cikin Umdatul Qari juz'i na 3 shafi na 213 ta Badruddin al-Aini, ga abin da yake cewa fa in qulta qala al-Isma'ili yahtamilu an yurada bihi al-jima' yatufu ala nisa'ihi ɗin nan sai ake fassara mana a shari'i yahtamilu an yurada bihi al-jima'u wa yahtamilu an yurada bihi tajdidul ahdi bihinna. Qultu Badruddin al-Aini yake cewa kuma al-ihtimalu sani ba'id wal muradu bihi al-jima' yatufu ala nisa'ihi ɗin nan Badruddin al-Aini ce abin da ake nufi da al-jima'. To shine sai Maulana sai a mana bayani dan mu gane bambancin ikhami da ilzami ana. Sannan idan muka tafi riwaya ta 5765 a cikin har yanzu Bukhari din, hatta kana yara annahu ya'ti an-nisaa wala ya'tihinna, a hadisin Labidu da aka ce annabi wal iyaz billahi an masa sihiri. To lafazin hatta kana yara annahu ya'ti an-nisaa wala ya'tihinna, da kuma lafazin da ya zo a 3175 hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'aluhu. Muna so dan mu gane shi Amir Wa'izi na kutse yake yi wa nassin, abin da yake faɗa ba daidai ba ne, cushe yake yi wa nassin. Sannan a mana bayanin har yanzu wani karatu da shi Amir Wa'izi ne biya mana a cikin Tabaqatu al-Kubra ta Ibn Sa'ad juz'i na 2 shafi na 208 cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma mata lam yudfan hatta raba batnuhu wa antanat khinsirahu, wa antanat khinsirahu. Shi ma nan muna da buƙata dan mu bambance iqhami da ilzami. Kuma idan muka da sharhin wannan zance a cikin Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Jurjani, cewa yake yi innal madinata ardun shadidatul harri tuwfiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain faturika ila laylatil arbi'a'i li'anna al-qauma kanu fi salahi amri ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waqtalafat Quraish wal ansaru famin dhaka taghayyar. To shi ma Maulana muna buƙatar bayanin famin dhaka taghayyar. Wannan duk ba zan yi fassara ba, dan kada in yi fassara irin ta Maulana Amir Wa'izi ne zama ikahami. Anan dole mu mayar da kanmu zero, ba mu san komai ba, kuma daman bil haqiqa ma ba abin da muka sani. Dole ce ta sa muke magana saboda jinginan wasu mu ma tare da kashin mu da lalacin mu da jahilcin mu sun jingini zuwa a gare mu, suna son a warware waɗannan al'amura. Wannan kenan. Sannan har yanzu idan muka da cikin Siyaru Alamin Nubala ita Zahabi juz'i na 7 shafi na 570 daidai, yana sharhantar wancan hadisin na Abdullahi al-Bahi na suwaki cewa fa innal hayya qad yarbu jawfuhu, innal hayya qad yarbu jawfuhu wa tastarkha mafasiluhu ko wa tastarkhi mafasiluhu wa dhalika tafarru'un min al-amradi wa ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya. To shi ma muna son ai mana bayani tare da dukkanin girmamawa su Maulana, saboda mu bambance iqhami da ilzami. Sannan akwai lafazin wa jalasat tafli ra'sahu, wanda shahararren lafazi ne a cikin Bukhari, jalasat tafli ra'sahu. To su Maulana daman an ce babu zancen kwarkwata a wannan lafazin, to shine muke so a mana bayanin nan dan mu gano anan akwai iqhami ko kuma ilzami Amirul Wa'izi ne ke. Misali idan muka dawo cikin waɗanda suka sharhanci wannan lafazi, akwai Zarkani a cikin sharhinsa ya kawo a cikin Zarkanin juz'i na 3 shafi na 69, faliya yafli yace ai ka daraba yadribu ai tufattishu fi, yace ma'ana fi ɗinnan ai sha'ari ra'asihi, sai ce mai li ikhrajil hawam, li ikhrajil hawam. To muna sa amana bayani me hawam ɗinnan, dan mu fa ga fassarar da Amirul Wa'izi ne mana, kuma ga ta muna ganin ta a sharhi, to amma an ce ighami ce, kaga dole anan mu nemi gaskiya. Mu ɗan bayan dalili ne kawai, ina gaskiya take? A'a, abin nan da ya faɗa kuma muke gani a sharhi shine, ko kuma akwai wani sabon ilimi da wasu sharhohin da mu kaga tunda ɗalibai ne ko kuɗin littafin ma ba mu da shi ba mu sani ba. Kuma ita wannan hawam din ga ta a cikin hadisin Ka'ab dan Ujra Annabi yana faɗa ta ayuzika hawamu ra'asika, ayuzika, shin hawamun kanka ne suke cutar da kai? Ba zan fassara wannan, sai dai ayi mana bayani. Ai arada bihal qamla, alhawam arada bihal me qamla, ai jalasat tafli ra'asahu, ai tufattishul qamla kenan. Yace qamla ne wasan ma hawam. Idan aka duba Tahzibul Lugha ta Abu Mansur al-Harawi, juz'i na 5, shafi na 248, a ga wannan. Sannan idan muka koma cikin Umdatul Qari ta aini har yanzu, qauluhu tafli ala wazni tarmi, ai tufattishu anil qamli, anil waccan fassarar da shi Amin Wa'izi ne mana ita muka gani ana. To amma Maulana an ce dai ana iqhami, to shi yasa muke son mu ji iqhamin dan mu bambance. Sannan tambaya ta gaba, idan aka zo hadisi mai lamba ta 6510 daidai a Bukhari, riwayar war mu'mini Allah kare da gare ta, la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, an da annabi yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat a yayin rasuwa. To dan mu gane cewa ba kutse ba ne Amir Wa'izi ne ke, mu dawo lamba ta 4446, sai ya ce mana matan Nabi sallallahu alaihi wasallama wa innahu la baina haqinati wa zaqinati fala akrahu shiddatal mauti. Wal mu'mini ta faɗi wancan kuma tana fassara mana me sakaratul maut, sai ta ce sakaratul maut ɗin nan fala akrahu shiddatal maut li ahadin abadan ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan ta fito mana da ma'anar sakarat. To shi ma dan mu gane bambanci tsakanin iqhami da ilzami. Haka nan idan muka dawo hadisin raziyatu yawmil khamis, wani hadisi ya maimaita har sau bakwai a cikin Bukhari: 114, 353, 3168, 4431, 4432, 5669, 7366. فقال عمر، لفظ فقال عمر إن النبي صلى الله عليه وسلم غلب عليه الوجع وعندكم القرآن وحسبنا. To wannan lafazin idan muka koma Fathul Bari juz'i na 3 shafi na 134, gashi yana mana abin da Nawawi ya faɗa cikin sharhin wannan. Qaulul ulama ala anna qawla Umar hasbuna kitabullahi, sai ce min quwwati fiqhihi wa daqiqi nazrihi. Min quwwati fiqhihi, wannan lafazin da Sayyidina Umar dalilin sa min quwwati fiqhihi wa daqiqi nazrihi. Kaga kenan wanda yayi wancan zancen shi kuma yana da kishiyar waɗannan kalmomin a ma'anar hadisi bisa ilzami kenan. To amma su Maulana an ce ba ilzami ake ba, iqhami ake, da haka za mu bar wannan ƙofa maftuhatun ala misra'iha, wala Allah za a yi mana bayani. Yace wa daqiqi nazri li annahu khashiya an yaktuba umuran bima ajazu anha fastahaqqu al-uquba likawniha mansusatan wa arada an la yansadda babal ijtihadi alal ulama. Wa arada shi Sayyidina Umar kenan, arada an la yansadda babal ijtihadi alal ulama. Wannan ita ma muna da buƙatar mu ji yanda al'amarin yake. Idan muka zo Abu Dawud, lafazi ko in ce hadisi na 270 daidai Abu Dawud, riwaya da suka rawaito cewa wai shugaba alaihi salatu wasallam ya ci ga ummul mu'minin shifi an faki zaiki fa kashafat fa kashaftu fakhizi fa wada akadahu wa sadrahu ala fakhizi. Wannan lafazin Maulana da aka rawaito shi akan manzon Allah, muna so mu ji yaya wannan al'amarin yake. Sannan mu koma batun har yanzu Abu Dawud, hadisi na 22, unzuru ilaihi yabulu kama tabulul mar'a. Abdurrahman dan Hasan aka ce yana cewa manzon Allah unzur ilaihi yabulu kama tabulul mar'a. Muna son mu san fassarar wannan zance dan gudun kada mu je mu cushe mu iqhami cikin lafazin hadisi mu bashi ma'anar da ba ta ba. Menene ma'anar unzuru ilai yabulu kama tabulul mar'atu? Haka nan idan muka koma cikin Bukhari, wani lafazi da yake cewa ma ba asallahu min nabiyyin walas takhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani, bidanatun tamuru bil ma'ruf wa takhussuhu alayhi wa bidanatun tamuruhu bis sharri wa tahudduhu alayhi, fal ma'sumu man asama Allah ta'ala. To idan muka dawo sharhi cikin Umdatul Qari juz'i na 22 shafi na 269, sai masu sharhi suka ce abin da ake nufi da qila al muradu bil bitanataini fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam al malaku wash shaytan. Wash a cikin lafazin hadisin babu magana shaidan, amma ga masu sharhi kuma sai suka kame, sai suka kawo ta gurungun da kalma a ciki. To amma dai yan uwa masu sauraro, almajirai, wani ai haƙuri, mun ce ba fasara zami ba, wannan majali ne na malaman hadisi, za mu ba musu su yi bayani su tsamo musu ceto mu daga cikin wannan kwazazzabi da suke ganin a mun fada cikin sa. Dan gashi a sharhin abin da ya zo daban mafi muni da abin da yake cikin matanin, kuma aka ce wannan mafi muni shine sharhin wancan, shine abin da mu Amir Wa'izi ne yake yakan mana, amma sai aka ce nashi din ikhami. Aka ce Kirmani ma ya faɗa ya tamil an yakuna al-murad bil bidanataini an-nafsul ammaratu bisu. Haka nan Ibn Tini aka ce ya faɗi irin wannan zance a Fathul Bari juz'i na 13 sab'a ta 191. Haka nan ga su nan dai rututu hadisin Jauniya da ya zo a Bukhari 5255, wa hal tahabu nafsaha, wa hal tahabu nafsaha lisuqa, tahabu nafsaha lisuqa. Wannan lafazin fa Maulana a fa biya mana karatu, annabi fa ake gaya wa shi. Amma a baya mun danna duk duniya ta ji cewa malaman adabi ma ba sa rawaito abin da aka faɗa na hija'i akan manzon Allah, na hija'i akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ladabi. Mu kuma abin da muka sani har Qur'ani yana faɗan abin da kafirai suka gaya annabi, kuma sannan Allah ya raddanta abin da suka faɗa da mafi kyan raddi. Duk da shi ma na ce tambaya tana nan a ƙarshe. To shi a biya mana wannan karatu. Fa ahwa bi yadihi yad'u yadahu alaiha litaskuna. To idan ka koma cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 359 zuwa 360 daidai, qauluhu ahwa bi yadihi ay amalaha, sai aka ce kuma wawaqa fi riwayat Ibn Sa'd fa ahwa ilaiha li yuqabbilaha wa kana idha iqtala an-nisaa aqa'a wa qabbala.
Aka gaya annabi wannan zancen da zamu bari su Maulana su mana bayani dan mu gane bambanci tsakanin cushen da Amirul Wa'izina aka ce yana yi da kuma gaskiyar al'amari. A iktalan nisa kana idza iktalan nisa aqa'a wa qabbala, wanda kuma babu shi a cikin wancan lafazin na matanin hadisi. Amma gashi masu shari sun kawo wannan gurgun kuma an ce mana malaman adabi ma ba sa kawowa, ballantana a cikin mutum. Mu koma yanzu misali riwaya har yanzu a cikin Bukhari ta anna imra'atan ja'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalat: ya Rasulullahi, ji'tu li ahaba laka nafsi, fa nazara ilayha Rasulullahi, nazara ilayha Rasulullahi, fa sa'ada nazara ilayha wa sawwabahu thumma ta'ata'a ra'sahu, sa'ada nazara ilayha man janabun shugaba alaihi salatu wassalam. To a duba sharhi kuma me suka faɗa. Qala al-Auza'i yajtahidu wa yanzur ila ma yuridu minha illa al-awra. An gano wannan idan mutum yana son mace da aure ga yanda zai yajtahidu an yanzura ila ma yuridu minha illa al-awra. Qala kuma cewa a Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 182, Ibn Hazm ya ce yanzuru ila ma aqbala minha wa ma adbar. Ya kuma ƙara gaba ce an rawaici riwaya guda uku daga Ahmad ne wa an Ahmada thalasa riwayat, salasu riwayatin, al-ula kal jumhur, wa saniyatu yanzuru ila ma yazharu ghaliban, wa thalithatu yanzuru ilaiha mujarradatan. Duk fa daga hadisin ji'itu li ahaba nafsi laka, duk daga nan aka gano cewa ay yanzuru ilaiha mujarradatan. Akramakumullah. Na kusa kusa da zarrafi da shi saboda yawaita wannan suna nan turur da muke buƙatar su. Yanzu idan muka koma cikin faɗin Allah, amsik alayka zawjaka wattaqillah, me masu tafsiri suka faɗa? Mu ɗauko tafsirin farko, tafsirin Imam Tabari, juz'i na 40 shafi na 273, me yake faɗa game da auren Annabi da Nana Zainab? Yace wa zalika anna Zainab binti Jahash fi ma zukira ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa a'jabathu wa hiya fi hibali maulahu, wa hiya fi hibali maulahu, yani Zaid bin Harisa. Idan aka koma cikin marja'in da har yanzu wannan za a ga a gaba kuma an ce wai kana Nabi sallallahu alaihi wasallam qad zawwaja Zaid ibn Harisa, qad zawwaja Zaid ibn Harisa Zainaba binti Jahash ibnata amatihi ko ibnatu amatihi. Za a iya ɗaukan shi a matsayin jumla musta'anafa a ce ibnatu amati. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman yuriduhu wa alal babi satrun min sha'rin, fa rafa'at ar-rihu satra fankashafa wa hiya fi hujratiha hasiratan, fawaqa ijabuha fi qalbin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai mana wannan mummunan zance da aka faɗa akan shugaba, ya laita ai mana bayani. To dan haka Maulana muke son ai mana bayanin wannan kaɗan ne, namuzaji ne ɗan kaɗan, kuma dan Allah a taimake mu, musamman akwai yan uwa almajirai da ake kewaye da shi da dakatira da ake kewaye da malam, a isan masa da wannan saƙon da wannan shakawar a tsamu mu. Sannan dangane da abin cewa ko ka malaman adabi tare da sun san cewa hikayatul kufri laysa kufran ba sa rubuta, to amma sai muka ga ba ma a waƙoƙin udaba'u ba, hatta a cikin nasoshi, kai har Qur'ani ma Allah yana faɗan abin da aka gaya annabi kuma sannan ya ƙaryata waɗanda suka faɗi wannan zancen. Yanzu misali mu ɗauko abin da Suhaili ka cikin Raudul Unuf juz'i na 3 shafi na 175 cikin wannan sira tasa, me yake cewa dangane da abin da Abu Lahab ya ga annabi? Fa qala Abu Lahab tabballaka ali hadha jama'atan. A wajen kuma sirar Ibn Hibban juz'i na 1 shafi na 70 daidai, tabballaka sa'iral yawmi amma da autana illa li hadha. Haka dalailun nubuwa ta Abu Na'im al-Asfahani, Nu'aym al-Asfahani ya kawo a hadisi na 166. Haka nan Al-Baihaqi cikin tashi dalailun nubuwa da ya kawo juz'i na 2 shafi na 181. Haka nan siratu nabiyya ta Ibn Kasir ya kawo cikin shafi 456. Haka nan al-Khasa'isul Kubra ta Suyuti ya kawo cikin juz'i na 1 shafi na 150. Duk sun rawaito wannan fa zagi ne aka yi annabi, tabballaka zagi ne, kuma Qur'ani me ya rushe shi, gashi ya zo shi a riwayance a littattafan malaman sira, a littattafan musulunci. Amma kuma Maulana da ku manya ne, shi yasa muke son a mana bayani abin nan da aka ce kamar babu shi, to mu kuma muna ganin kamar ai gashi ana samun irin zancen da ake gaya wa annabi mummuna a rawaito shi kuma a ƙaryata shi. Muna gani yanzu misali in ka da hatta cikin Bukhari hadisin ala tu'jibuna kaifa yusrifu Allah ta'ala anni shatma Quraish wa la'anahu, lafazin da yazo a lamba ta 3353 a cikin Bukhari. Anan za a iya cewa ai sunan annabi suka canja ko yal'anuna muzammaman wa yashtumuna muzammaman wa ana Muhammadu, yashtumun wa yal'anuna, suna zagi suna la'antar muzammam, annabi ce ni kuma Muhammadu nake, yababbe nake ba kushe shi ba. Za a iya ce ai sun canja annabi ne suna, sai suke zagin sunan da ba na annabi. Amma shi kansa gaya wa annabi muzammam din ai zagi ne. Mata Abu Lahab ma an rawaito asirorin nan, gashi nan maraji uburti ta gaya annabi ta ce muzammaman ataina wa dinahu qalaina, ta faɗi haka. Kuma tunda zaka gane cewa lallai wannan din zagi ne, a koma cikin sharhi Fathul Bari juz'i na 6 shafi na 558. Qala Ibn Tini, Ibn Tini yace lam yaqabil hadisi annahu la shay alayhi, babu wani abu da yazo a cikin hadisi ya nuna cewa su waɗannan da suke cewa annabi muzammamu shikenan sun sha, ba wani abu akan su fi zalika. Bal alwaqi ce bar dai abin da ya auku annahum su ɗin nan uqibu ala zalika bil qatl wa an azabtar da su, an musu ukuba, an kakkashe su da wani kisa a dalilin sun cewa annabi mai muzammam. Amma lafazin muzammam a ina zo? A Sahihul Bukhari, lafazi na nawa? Lamba ta 3353. Amma kuma Maulana da ke su manya ne malaman hadisi sun ce mana ko fa a littattafan adabi ba a samu. Shine muke tambaya dan mu gane inda al'amarin ne. Misali mu tafi wajen Ahmadu, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, Imam Ahmad cikin musnadinsa, lambar hadisi 17,517, ya kawo wani cin mutunci da wasu Quraishi suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa inna ma mithlu Muhammadin mithlu nakhlatin nabatat fi kiba. Ita ma nan sai mu bata fasara mana saboda mu kalmi ikhami, kalmi cushen ma'ana. Inna ma mithlu Muhammadin mithlu nakhlatin tambutu fi kiba. Na Safiyatu amma shugaba ta zo ta gaya masa ga abin da suke gaya maka ya Rasulullah. Annabi ya ce Bilal hajjir bi salati. Aka zo annabi ya ce man ana, suka ce anta Muhammadu Rasulullah. Ya ce an sibuni, ku faɗi dangina ni dan suwa ne. Amma ga maganar an rawaice ta, marawaita ne suka faɗi abin da aka gaya annabi, kuma aka faɗi martanin da annabi yayi akan ta. Kai har Qur'ani, kamar yadda na faɗa dai mu taƙaice, Qur'ani yana hakaita mana la taqulu ra'ina, ya ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Kalmar ra'ina ɗin nan zagi ce, cin mutunci ce Yahuda suke ga manzon Allah, kuma Qur'ani ya faɗe ta ga abin da suke gaya masa. Dan haka ku mu'minai, daga yau kar ku ƙara mu'amalanta annabi da wannan lafazi, ku yi ladabi. Maimakon ku ce ra'ina, ku ce me? Unzurna. Tunda kalmar tauriya ce, tana da ma'ana guda biyu, tana da baki biyu, a iya yabo da ita, a iya mi zagi da ita. Su kuma Yahuda suna yi dan zagi ne. Ashe Qur'ani ya rawaito mana, ya gaya mana zagin da suke wa annabi alaihi salatu wassalam, wal iyaz billah. Sannan kuma Qur'ani ya canja wa mu'minai da salo da usulubi mafi cika da kyau da ladabi wanda za su dinga yi da manzon Allah. Dan ka gane wannan kalma kushe ce suka ga manzon Allah, koma cikin tafsirin Imam Tabari, juz'i na 2, shafi na 460 daidai, yake cewa sun maktalafa ahlu tawili fi sababi alladhi min ajlihi naha Allahu almu'minina an yaqulu ra'ina, fa qala ba'dhum hiya kalimatun kanat al-yahudu taquluha ala wajhi al-istihza'i wal masabba. Yahuda suna amfani da ita dan izgili da kuma zagi a janabin shugaba alaihi salatu wasalam. Fa naha Allahu ta'ala dhikruhul mu'minina an yaqulu dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya hana mu'minai su faɗi irin wannan zancen ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan idan ka dawo, Imam al-Qurtubi shi ma ya irin wannan zancen a juz'i na 2, shafi na 57. Wa kana hadha bi lisanil yahudi sabban. Kalmar ra'ina a harshen Yahudawa zagi ne. Har ma Sa'adu dan Mu'adh yake cewa la in sami'tuha min rajulin minkum yaqulu hal nabi sallallahu alaihi wasallam la adribanna unuqahu. Daga yau na ƙara jin wani cikin ku Yahudawa ya ƙara faɗan wannan kalmar ga shugaba alaihi salatu wassalam, ya ce wallahi sai na sauke wuyansa, sai na sauke kansa, ma'ana sai na sa wuyansa. Haka ya faɗa. Kaga kalma ce ta masa. Suratul Hijri aya ta 6, ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikru, suka ce me? Innaka lamajnun. Kowa san innaka lamajnun zagi ne ga annabi, aibatawa ne ga annabi. Mushrikai suke, Allah ya karyata su ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ai su maulana ku kuke biya mana, kamar Qur'ani yana son ya karantar da mu abubuwan da faɗansa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zagi ne, na hakaito mana su domin mu guji wannan kalmomin. Dan haka ya haikato mana irin abin da kafirai suke ga manzon Allah dan mu'minai su guja. To amma kuma su maulana an kore hakaitowar mu, an ce ba sa ma hakaitowa su malaman adabi. To inda mun zurfafa za mu samu abu da yawa a cikin wannan. To a ƙarshe kuma walaisa akhiran, duk da na so ne magana akan hadisul jariya da maulana ya yi magana akan sa, na so wato ne tambaya akan sa, wanda aka ce a nan ne aka sami ikhamun kamar da wani ya yi maka yayi musu maulana bayani. Amma lallai inda an bi da kyau wannan karatun an ji duka, za a ga wallahi kamar babu ikhamun nan. An tattara lafazan wannan riwayoyin, a tara ta Muslim din da ta Abu Dawud din da aka ambata, a tara ta wata ke da suna da ta Abu Dawud da ta Bukhari, aka tattara su wuri guda, za a ga wallahi ba wani abu illa ma'anan nan dai da shi malam Jabbar ya ba wannan riwayoyi. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya taimake mu. Abu na kusa da ƙarshe kamar yadda na faɗa shi dangane da magana da su maulana suke yi cewa shi mujarradin abin da ke cikin ran shi malam Abdul Jabbar, shi ba mulhidi ba ne. Duk ya zo wannan kalmomin da a baya bashi cewa fasikanci ne, ta'addanci ne, zindiganci ne, kuma yanzu duk ya zo ya kore su, sai ce me? Shi nahi ba haka ba ne, ma'ana shi ba mulhidi ba ne. Tsakanin wannan zantukan yan shekaru ne kaɗan. Wancan ta farko an yi ta bayan an yi abin da aka yi na wannan zalunci, an kai Maulana Amil Wa'izi har an fara shiga kotu. Wannan ita kuma an yi ta daga can baya a ƙarshen nan a cikin irin wannan watannin aka kore masa ilhadi, bayan da can kuma me an nasabta masa zandaka, yanzu kuma aka kore aka ce shi nahi ba haka ba ne, ma'ana shi fa ba ilhadi yake ba. To a nan abin da aka tabbatar, wal yazbillah, an ce zagin sahabbai yake, Allah tsare shi daga haka, mu ba magani ba. Sannan kuma an ce yana da wani kamar wani kiyayya ne daga marawaita. To sai na rasa su marawaitan nan yanzu, kai kuma sahabban ne yanzu kawai in suka faɗi mummunan magana da an yadda mummunan magana akan annabi ce, yanzu ko ta tabbata sun faɗa kuma kawai tunda sunan sahabbai sai a bi, sai a yadda da wannan zancen. To ni dai ina da wannan gaskiya, tambayar kaina ya kulle. Ni a tunanina ko mun girman bawa in ya faɗi mummunar magana akan manzon Allah, ai ya tashi daga aiki in dai har ta tabbata ya faɗa. Barantana su wannan a'a, shi kore ruwayoyin ake, ba wai ma'anarsa zagin ba zagin sahabbai ba ne. In kuma aka ce wannan zagin sahabbai ne kenan duk malaman hadisi suna yin sa ai. Tunda wannan malamin zai kora wannan hadisin ma ya ce laysa lahu aslun, ko ba shi da asali, tare da kuma hadisin muna gani da isnadin sa an ce an wani an wani har an zo kan rawin ala an faɗi sahabi, amma sai ce babu wannan hadisi, ko ya ce ƙarya ne wannan hadisin. Muna ganin malaman hadisi kamar da kuke biya mana suna haka. To idan kuka dora mu akan wannan kenan kuna so ku nuna mana su ma kenan zagi suke yi a janabin sahabbai. Allah ta'ala ya tsare su, ya tsare mu baki da. To dan haka maganar su marawaita yanzu da man su malaman hadisi idan suka aibata me ilimin jarhi wa ta'dil da kuka koya mana ne maulana, jarhi da ta'dilin nan Malamai ne fa suke jarraha rawi, su jarraha su faɗi wani munin abu a gare shi, ko dan abu daga nan ake wani abu ji hadisin gaba ɗaya, wani kuma a rage masa lamba ta aminci. To yanzu idan Maulana Amir Wa'izi ne ya haka, shi sai a hukunta shi da cewa yana kullata su ne. Amma su malaman da suka rubuta abin da ta kansa ya tsanance ko hadisin, sai a ce masa shi kuma kullata su yayi. Yanzu misali kamar Hamadu dan Salama, kowa ya san daga cikin irin kalamar riwayoyinsa hadisin "Inna abi wa abaka finna". Me Zahabi ya faɗa akan sai? Yace a cikin Mizanul Itidal, ya ce la kana la yahfazu, rubaban hadda ne da shi, baya riƙe abu. Juz'i na 1, shafi na 590, shi ya faɗa. Ka kenan yanzu in mun zo mun ce Hamadu kaza ne, ai ba kullata Musa muka yi ba, malamai ne suka biya mana karatun ai. Kuma cewa a yana ci Hamadu yana da Rabib, yana da agola mai suna Ibn al-Auja'i ya dussu fi kutubi, wanda ke masa cushi a littattafansa. Kenan kaga me suke gaya mana malamai? Dole mu tantance hadisan Hamadu dan Salama tunda ana masa cushi. Musuluncin nan al'umma ɗaya ne. Ya tafi safaha ta 619, Zahabi a cikin da yanzu Mizanul Itidal yana cewa da'afa hadithahu al-Bukhari, Bukhari ya raunata hadisan wa hadisin Hamadu dan Salama. Mu ɗauko mu koma kan Ikrima. Ikrima mai suka faɗa dangane da shi? Duk da Bukhari yana faɗa a cikin Tarihul Kabir, juz'i na 7, shafi na 49, ya ce ai laisa ahadun min ashabina illa ihtaja bi Ikrima, ba ɗaya daga cikin abokan mu face sai da ya kafa hujja da Ikrima. Amma akwai abin lura biyu cikin wannan zance na Bukhari. Na ɗaya shine Muslim yana cikin ashabul Bukhari, amma bai rawaito hadisin Ikrima ba. Haka nan nabi kuma mafi yawan wanda suka yi zamani da shi, suka sahabci shi Ikrima, zaka ga cewa kuma mafi yawancin su sun jarraha shi, kamar Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yana gaya wa Nafi, yana cewa la yakdhibu alayya kama kadhaba Ikram, kama kadhaba Ikrimatu ala ibn Abbas. Yana cewa la takdhib alayya, yana gaya Nafi, Abdullahi dan Umar yana cewa kai Nafi, la takdhib alayya, kakka dinga mun ƙarya kamar yanda Ikrima yake yi wa ubangidansa ƙarerake, yake yi wa Abdullahi dan Abbas. Yanzu kenan a nan wa ya ce wa Ikrima maƙaryaci? Abdullahi dan Umar, sahabban manzon Allah, ya ce da shi me? Ya ce da shi maƙaryaci. Kenan yanzu idan na ce Ikrima maƙaryaci ne, wajibi in tantance hadisinsa, kenan kullatarsa ne? Shine ni tambayar da nake. Irin wannan aka duba wannan zance za a gan shi a cikin At-Tarikhul Kabir na Ibn Abi Khaisama, juz'i na 2, shafi na 194. Haka nan Al-Muntakhab min Zailil Muzil, juz'i na 1, shafi na 122. Sa'id ibn al-Musayyib ya ga ya gud shi ma baransa, unzur la takdhib alayya kama kadhaba Ikrimatu ala ibn Abbas. A wajen Sa'id ibn al-Musayyib har yanzu shi ma Ikrima maƙaryaci ne. Haka nan a wajen Aliyu dan Abdullahi dan Abbas yana cewa qayyadahu, ya ma shi kulle shi, ya ɗaure shi ne, ce saboda me? Li kasrati kadhibihi ala abi, saboda yawan ƙaryar da yake yi wa mahaifi. Haka nan misali kamar wannan, ka dawo irin Ibn Abi Uwais, Isma'il dan Abi Uwais, wanda ya rawaita hadisan an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri. Me malaman hadisi suka faɗa kai? Sun ce da kansa yana cewa rubbama kuntu ada'ul hadisa li ahli madinati idza ikhtalafu fi shay'in fi ma bainahum. Su da kansa sun ce mana saduqun da'iful aqli laysa bidhalik. Sun ce ba shi ma da mai raunin hankali ne. Aka zo a cikin at-Tahzib. Muawiya dan Salihu ya ce huwa wa abuhu da'ifani, hi da babansa raunana ne. Ibn Ma'in ya ce a'a, shi Uwaisu da babansa ya sirqani hadisi, suna satar hadisan da ba nasu. Ibrahim dan Junaidu dan Yahya ce a mukhlidun yakdhibu laysa bi shay'in, yana takuda daidai da ba daidai ba, kuma yana ƙarya, shi ba komai ba ne. Abu Hatim ya ce mahallu sirri wa kana mugaffalan. Nasa'i ya ce me? Da'ifun. A wani wajen ya ce ghairu siqa. Lalaka'i ya ce ba lagan Nisa'i fil kalami alayhi ila an yu'addi ila tarkihi wala allahu bana lahu ma lam yabil ghayrihi li anna kalama haula'i kullum yaqulu ila annahu da'ifun. Haka Dulabi a cikin Du'afa shi ma ya kawo, ya ce Ibn Abi Uwais kadhabun kadhab, ya ce mai yawan ƙarya ne. To kaga yanzu idan aka to ya Allah ya al'azab, wannan shine tambayar da muke yi. Allah ta'ala ya saka su maulana da alkhairi, kuma Allah ya sa a fahimci mu da kunnan basira. Wallahi tallahi babu niyyar aibata kowa, na yi shi ne iya bisa taka tsantsan da mutuntawa da girmama. Kuma ban yi wannan ba sai da ni istikhara, kuma sai da ni nemi shawarwarin manya a ƙasa akan wannan abin. Mu mutane suna ta tambayar mu abin da maulanan nan ake ta yin kwamba makon baya akan kadiyar Amirul Wa'izi na ɗin, yaya al'amarin yake? Wannan ta sa dole sai ga cewa to ya kamata a yi jawabi haka, tunda ba mu da access ɗin da za mu tunkare shi mu same shi. Wala Allah kuma an samu damar daga baya ma a iya zuwa, domin wannan ai tambihi ne. Addinu an-nasiha. Shi musulunci ba rigima ba ne, ba faɗa ba ne, abin a gane. Da haka mu ni zaka ga bana sa baki a duk abin da ake yi a ƙasar nan, sai in kaga na sa baki to ko fa abin da ya shafi ilimi ne kuma ya shafi citan imani na. Wannan ma saboda akwai citan imani a cikin shi isa ne magana a kansa, kuma saboda kimar shi wanda yake yin magana, shi Maulana Faruk, saboda kimarsa da darajarsa da kimarsa da kai a ilimi. Dan haka abin da nake faɗa a cikin Nata'iju Tawsiyar a taƙaice, ina shawartar wannan babban janabi na Prof cewa dukkanin matsaloli na ilimi, ba ma matsalar Maulana Aminu Wa'izi ba, amma dai ita ce akan gaba saboda akan ta muke magana. Ya kamata a ce an samu tsayuwa takamaimai akan wannan matsala, ma'ana gujewa kumba bayan nan da ake. Muna roƙon wannan alfarmar saboda girman ku, kuma ana ta ƙorafi akan wannan. Ya kamata a samu tsayuwa wacce take tsayayya, kamar yadda a wasu mawaƙi ɗin ake da tsayuwa da istiqama, saboda mun sani yadda kakanninmu can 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 suka gina mana wannan turba da wannan turgada, ya su Dan Fudiyo suka samu ƙasar nan, kuma ya irin take wadda suka yi. Usmanu man qad ja'ana fi zulmatin fa azaha anna kulla aswada dajdaji wada'a ila dinil ilahi wa lam yakhaf fi dhaka lawmata la'imin aw fajfaji. Haka suka tsaya suka dake. To wannan ita ce tausiya ta farko, Allah ya taimake mu. Sannan abin da nake gani, wannan nasuhi da na ɗanyi ardun su A babin ikahami da ilzamin nan muna roƙon alfarma, ko da wani kusa, ko da shi Maulana dama mun san ana da zuru ba za a iya ji ba kai tsaye, amma dai an ban garantin zai ji. To ko da bai ji ba, da Allah cikin ƴan uwa da ɗalibai a taimaka a isan masa da wannan sako dan ya mana bayanin wancan tambayoyi na hadisai da muke da kishirwarsu a ɓangaren ikhami ko ilzami ɗin nan. Sannan kuma abu na uku, ina yin wasici da ni da su baki ɗaya su Maulana, a dinga cirar duk zantukar da za a miro martani daga asali, ma'ana a saurara, kuma za a saurara a samu lokaci a saurara gaba ɗaya, in har ya kama za a yi magana akai. In kuma ba a saurara gaba ɗaya ba, to a haƙura da yin magana akai gudun kan ba mukan baya. Kuma sannan abu na gaba a wannan gaba dai, a haƙura ko taka tsantsan da masu ɗauko zance suna kawo malam wane ya ce kazan nan, wala Allah wani ba zai kawo gaskiya ba, ko da akwai kiyayya ta ɗarafiya ko hawawiyya ko ta asubanci ko bambancin ra'ayi da mazhabi ga wanda zai kawo zancen nan, wala Allah ya sa ya samu kuskun da ya zance. Ko ne akwai wani babban malami yana yin karatu, na saurare shi sai na ji yana yayi kotun an masa tambaya akan Maulana Professor, wacce kuma ba daidai bace wannan tambaya, an gina ta bisa kuskure ba akan yaƙinin shi abin da Maulana ya faɗa ba. Kuma na kira babban malamin na ce ni ba abin da na ji ya faɗa kaza ne, ba yanda aka ajiye wannan tambayar ba. Kuma na ji a karatu na gaba ya warware har da ambata suna, na ce wani, duk da ya ce malam wani ya kirawo ya ce min wannan abin ba fa daidai ba ne aka gina tambayar nan, kaga an saka sarrai a ciki. To mutane haka suke, da haka gwara a ji da kai, in kuma ba a ji ba duka kawai a hakura da yin magana in ba ta da muhimmancin da sai an saurare ta. Sannan abu na gaba, idan Maulana ba zai dinga saurara ba, kamar da lokaci da za a ce ba ni da lokaci, ni ban saurara ba ni, to a samu fakalti cikin almajirai da ake kewaye, wanda tunda su suna da ido suna saurara zantuttuka a kafafe, duk wanda ya ji zance mafi kyau, magana mafi kyau da take da alaka da janabin prof, sai ya kawo masa ita, sai ya saurara da kansa dan ta amfanar da shi, kuma ya san daidai gabar da zai sara. To wannan shi ma yana daga cikin abin da nake gani. Sannan kuma daga cikin abin da an ke karawa da shi cikin yan uwa da almajirai, ba na son wani a ce ya saka baki a cikin wannan. Ni ba harigido nake ba, ba hayaniya nake ba, kawai neman gaskiya nake yi, ba na buƙatar wani ya sa baki. Ga wanda yayi magana shine babban malamin mu na duniyar hadisi, shi ya kamata ya mana bayani. In wani yayi bayani kila shi ma daga baya kuma Maulana ce mana ikahami yayi. Dan haka kaga duk wanda mustawarsa bata kai ba ya kamata yayi shiru kar ya sa baki, inda abin da zai iya cikin wannan shine ɗauki wannan sako ya kai wa Maulana dan ya warware mana. Abu na kusa da ƙarshe, Maulana, tunda ana ta magana akan Amirul Wa'izin nan tun daga 2018 zuwa 2000, kuma in an shigo magana sai muga an dan tsunguya ta an wuce, an dan tsunguya ta an wuce, an dan taba ta an wuce. Almajirai idan muna da ishiro a tsaya a faife bayani. To ni shawarar da nake bayarwa, wannan kilif din guda tara da aka masa sharri, a matsayin ku na shugabanni limamai na al'umma na wannan ƙasa mai tarihi, kuma an san limanci da jagoranci a Najeriya kusan kawai zai game Afirka, kuma mun san yadda kuke kaddasa janabin manzon Allah da ƙaunar ku da kishin al'umma akan san manzon Allah. Ya kamata a ce wannan kilif din tara a ce a saurare su mana, a samu lokaci mana. Ai annabi za a yi wa aiki, annabi ai ya fi ƙarfin lokacin ku, mun riga mun sani ran kuma da rayuwar gaba ɗaya kuma ba annabi barantana wasu ƴan awanni da za a ba. A saurari kilif ɗin nan tara duka, duk da in an saurare shi a fito ayi wa duniya jawabi dalla dalla dalla, inda ya ce kaza kaza ne, nan iqahami ne, nan ilzami ne, nan tunda dai ka karanta yanzu mun rasa ne za mu ɗauka. Maulana akwai inda kace iqahami ilzami yake, baya kuma aka ce a wani ilzami yake wani wurin, aka zo aka yi maganar a'a akwai wanda wani wajen iqahami ne. To kaga yanzu an rikita mu. Natijar wannan zance guda uku shine Malam Abdul Jabbari yana yin ilzami yana iqahami. To dole fa sai an ware mana ina ne yake ilzami, ina ne yake yin iqahami, a ina ilzami yake, a ina iqahami yake. A gyara, mutane suna da hankali, suna da basira daidai gwargwado, su ɗauki abin da za su ɗauka. Annabi ne, kowa abin da ya ga zai kudure a gare shi zai kudure. Wasu ma suna nan sun kudure annabi kamar kowa ne, kuma haka suke musuluncin su, kuma haka suke da annabin su ne, suna nan suna yi. Sannan abu na ƙarshe Maulana, wannan kalmomi da aka yi su kamar yadda na ambata, kalmomin fasikanci, zidinkanci, ta'addanci, wannan kalmomi har ba za a ce mun ji su a ƙasan nan ga waɗanda suke magautan manzon Allah. Maulana, kamar a ƙasan nan babu magautan manzon Allah, ko babu masu faɗan zantuttuka munanan lafuza akan sayyidina Rasulullahi? Akwai su fa, suna nan, kuma ba daina suka yi ba, har yau har gobe suna nan suna yi. Amma irin wannan kalmomin ba mu ji an yi musu ba. Amma shi wannan da kai ake wannan kalmomin fa, kai ka gaya mana da kanka kuma karewa yake bisa, amma dai duk da an ce bisa jahilci ne, karewa yake, korewa yake, ba jingina ke ba. Duk wannan kalmomin ka ne kai ka mana kansa. Amma duba irin kalmomin da aka dinga zuba aka, to ya habba za a ce irin wannan kalmomin mun ji su a wane da wane da wane wanda kasan nan kowa ya san su, a caɓa wa manzon Allah magana. Ko yanzu wanda aka yabi Malam Abdul Jabbar din a sanadiyarsa na kanan da yayi maganar hadisin kwarkwata, ai tare da an san yayi batanci ga annabi, amma ai shi ba a masa wannan kalmomin ba, a masa wannan kalmomin ba. Duk da dai an nuna abin da ya bai daidai ba daidai ba, amma kalmomin nan ba ai ba. Saboda haka wallahi wannan kalmomi ne na masoya. Kuma inda mun samu cikin manya mun samu kilif din da wasu bayan Allah manya da suka fi mu malamai ba irin mujahilai ba sun yi irin wannan tambihi da irin wannan wasici, wallahi da mu ba sai mun ci ba. Amma dai a bisa kankanta ta da jahilcin nan na mutane da yawa, ni ma fa suna taɓa ni akan yaya al'amarin yake saboda soyayyarsa a gare ka. Wasu ma kuma duka irin yan ɗariƙa ka ne ta Tijjaniya. To shine suka ga wai wannan kwambakon bayan yaya haka ne. To shine mu muke ganin cewa saboda soyayya da ƙauna a Allah, kamar yadda na buɗe da innamal mu'minuna ikhwa, ina rufewa da ita, na ga cewa yana da kyau a ce an yi wannan tambihi, wala Allah zai amfanar.
Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya saka da alkhairi, ya saka abin da muka yi kyawa cikin mizani, abin da muka yi kuskure ya gafarta mana. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.